Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanta muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan dai ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun bar Shaddadu inda ya ci gaba da bincike a cikin madubin tsafinsa. Ko da ya nisa a cikin binciken sai gano ashe wannan tsoho da ya haɗu da shi a wajen bara ba tsoho ba ne, jaruma Ziya'ul Haq ce. Al'amarin da ya matuƙar fusata shi kenan, ya ci gaba da bincike don ya gano a inda wannan tsoho yake, amma sai madubin tsafin nasa ya kasa nuna masa komai. Ya ci gaba da nacin binciken, amma abu ya gagara. Bisa dole ya haƙura ya mayar da madubin tsafin nasa cikin aljihu, sannan ya kunna kai zuwa cikin garin. Haka da ya ci gaba da yawo kwararo kwararo, lungu lungu, duk inda ya haɗu da dakaru masu yawon farautar bakon jarumi sai su masu zube a ƙasa su gaishe shi. Shaddadu da ya ci gaba da zagayawa, duk inda ya je ga almajirai sai ya zuba musu idanu ko zai ga wannan tsoho wanda suka haɗu a wajen bara, amma bai gan shi ba. To nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Fada ce ƙasaitacciya wacce ta ƙawata ainihin da kayan alatu, domin komai na cikinta an yi shi ne da zallar zinare da kuma lu'ulu'i. Sarauniya Zubaina na zaune akan karagar mulkinta, fuskarta a murtuke, kai da gani ka san cewa ranta a ɓace yake. Kawai sai ta miƙe tsaye ta kama kai kawo cikin fushi da ƙunar rai. Gaba ɗayan fadawan nata da bokayen nata na zaune sun koyar da kawunansu ƙasa cikin alamun tsoro don kada laifin wani ya shafe su. Kawai sai ta dube su gaba ɗayansu ta ce, amma dai taron nan naku duk ya zama na banza. A ce mutum ɗaya shigo garin nan ya zame mana matsala. Tun jiya ake neman wannan bakon jarumi, amma an rasa inda yake, alhalin kun yi bincike kun gano cewar lalle yana na a cikin garin nan. To ku sani cewa idan har ba ku kamo wannan jarumi ba a yau, gaba ɗayan ku sai na sauke ku da kan mukaman ku. Ko da jin wannan batu sai hankalin gaba ɗayan 'yan majalisar ya dugunzuma, suka kama roƙon sarauniya akan ta musu sassauci. Har sarauniya ta dube su za ta daka musu tsawa, sai kai wata hango wani bakon saurayi a cikin shigar mafarauta tare da wani kare biye da shi. Sun shigo fadar kuma sun tunkaro inda take kai tsaye. Har dakaro sun yunkura za su tare saurayin, sai sarauniya Zubaina ta yi musu nuni da su ƙyale shi. Ba tare da fargaba komai ba kuwa wannan saurayi ya ci gaba da darfafa sarauniya, sai da ya zo dab da ita sannan ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa, ya ɗago kai ya dube ta ya ce, ya shugabata, ni mutumin ƙauyen Jalris ne, kuma yanzu nan na shigo garin nan, na fito daga daji domin yin farauta, sai na samu labarin cewar wani bakon jarumi ya shigo kuma ya karya dokokinki, amma an kasa gane shi da gano inda yake. To ni ya shugabata, ina mai tabbatar miki da cewa a duk irin yanayin da wannan jarumi zai shiga, in dai zan yi arba da shi sai na gane shi, kuma zan iya jagora tafiya farautarsa. Wadda jin wannan batu sai sarauniya Zubaina ta kamu da tsananin farin ciki, ta dubi mafaraucin ta ce, aiko idan har ka taimaka aka kamo wannan tsageren jarumi, sai na baka lada mai tsoka irin wanda ba a taɓa bai wani ba a masarautata. Yanzu dakaru nawa kake buƙata waɗanda zan baka su maka rakiya zuwa farauta wannan jarumi? Mafaraucin ya ce, ai bana buƙatar dakaru da yawa, ko mutum 40 kika bani sun isa domin na sanar da su dokokin farautar jaruman su kiyaye, amma idan suna da yawa ba za a samu nutsuwa ba. Nan take sarauniya Zubaina ta sa aka waro dakaru mutum 40 waɗanda suka kasance zakakuran jarumai, ta ba wannan mafarauci, sannan ta dube shi ta ce, nan da yaushe zan jira dawowar ku tare da wannan bakon jarumi? Mafaraucin ya ce, lalle kafin faɗuwar rana za mu zo miki da wannan mai laifi. Zubaina ta yi murmushin farin ciki sannan ta sallame su gaba ɗaya suka fice daga fadar. Nan fa labari ya bazu ko ina a cikin garin cewar an tafi farautar bakon jarumi kuma za a zo da shi fada kafin faɗuwar rana. Bisa wannan dalili ne jama'a gari suka yi ta tuttuɗuwa zuwa fada, saboda kowa yana son ya ga wannan takadarin jarumi wanda ya zo ya gagari sarauniya da dakarunta. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, kifi na ganin ka mai jakkoma. Ashe lokacin da ake ta yaɗa wannan labari a cikin gari cewar wani bakon mafarauci ya je fada kuma ya tabbatar da sarauniya Zubaina cewar zai kamo mata bakon jarumi kafin faɗuwar rana, har ma ta ba shi dakaru sun ba zama nema. Shaddadi ya ji wannan labari a daidai lokacin da ya zo zai gifta wani layi.
Waɗansu matan aure ne guda biyu a tsaye suna hirar. Ko da jin wannan batu sai jikin Shaddad ya bashi cewa lalle Ziyawul Haq ce ta rikiɗe zuwa wannan baƙon mafarauci, domin in ba ita ba babu wanda zai iya cewa zai iya yin farautarsa. To amma idan har za ta iya farautar tasa, me yasa wancan karan bata shaida shi ba a lokacin da suka yi ɓadda kama, duk su biyun suka yi siffa almajirai? Shaddad ya numfasa ya ce, amma kuma ai idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to tabbas ya taka hoge. Na haka lallai akwai abin da ta taka. Wata zuciya kuma sai ta ce da shi, to wai shin me kake tsoro ne alhalin mahaifiyarka ta tabbatar maka da cewa indai kana tare da mashin Galil Haras babu wani mahaluki da ya isa ya samu nasara a kanka, walau mutum ko aljan. Ai wannan wata babbar dama ce ka samu da za ka yi arba da Ziyawul Haq, tunda dole da ita za a fito wannan farauta. Kawai ka tsaya a yi fito na fito domin a yi ta ta ƙare. Ko da gama ayyana hakan sai Shaddadu ya rikide ya zama ɗan ƙaramin ƙwaron nan da ake kira malam buɗa mana littafi. Ya tashi sama ya tafi zuwa kan wata bishiya da ke gefen wata babbar hanya. Ya sauka ya zube ƙasa yana kallon kan hanyar. Ita dai wannan hanya babu wata babbar hanya sama da ita a duk faɗin garin. Don haka Shaddadu ya tabbatar da cewa dole ne su Ziyawul Haq su biyo ta wajen. Al'amarin baƙon mafarauci mai kare kuwa, lokacin da ya baro fada tare da waɗannan dakaru mutum 40, sai suka ruga da gudu zuwa cikin gari. Mafaraucin ne a kan gaba da farko, amma daga baya sai dakarun suka ga karensa ya wuce gaba ya nemi su jagora. Duk inda aka je sai karen ya tsaya shinshine shinshine a ƙasa da kuma sama, kudu da arewa, sannan a ci gaba da tafiya. Sai da suka shafe kusan sa'a 4 suna yawo kwararo kwararo, sannan suka iso wannan babba hanya wacce ke ɗauke da wannan bishiyar wacce Shaddad ya sauka a kanta a siffar ƙwaron malam buɗa mana littafi. Kalar jikin ƙwaron ta saje da kalar ganyen bishiyar, saboda haka in dai ba ƙwaron ne ya motsi ba, babu yadda za a yi mutum ko aljan ya gane akwai wani abu a kan bishiyar. Tun daga nesa jarumi Shaddadu ya ƙare wannan mafarauci kallo, ya gane cewa ba kowa bane face Ziyawul Haq, domin ya lura da layar da ke wuyansa ta kasance baƙa, ta sauya launi, ta zama ja a daidai lokacin da ya arba da Ziyawul Haq. Dama mahaifiyarsa Charles ta gaya masa cewa lalle inda ya arba da Ziyawul Haq sai layar da ke wuyansa ta sauya launi ta koma ja. Duk da cewa Shaddadu na cikin siffar ƙwaro, sai da jallaya ta nuna alama a jikin ƙwaron. Bayan Shaddadu ya gane Ziyawul Haq, sai kuma ya lura da wannan kare da ke mata jagora ita da sauran dakaru. Yana kallon karen ya gane cewa ba dabba ba ce, aljani ne, kuma tun da ya zo duniya bai taɓa ganin aljani mai kwarjini irinsa ba. Nan take Shaddadu ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi a karan farko a rayuwarsa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza shi kenan kuma ya ba shi mamaki. Kawai sai zuciyarsa ta ce da shi, haba Shaddadu, washin tsoron me kake yi ne? Shin ka manta ne cewar mahaifiyarka ta gaya maka cewar in dai kana tare da wannan mashi na Galilul Haras babu wani tsautsayi da zai same ka, kuma babu wanda zai nasara kanka? Ko da tuna wannan batu sai zuciyar Shaddadu ta ƙeƙashe, ya yanke shawarar kawai aita ta ƙare a wannan wuri. Lokacin da mafarauci da karansa suka zo za su gifta ta ƙasan wannan bishiya wacce Shaddadu ke zaune a kanta cikin siffar ƙwaron malam buɗa mana littafi, sai karen ya tsaya cak kuma ya ƙi wuce gaba. Ko daga na haka sai wannan mafarauci ya dakatar da dakarin da ke bayansa, yana mai tsayar da su da hannu. Suka yi curko-curko, sannan shi ma ya zare takobinsa yana mai gyara tsayuwa. Karen ya zuba idanu a kan bishiyar yana ta kallon ƙuralla, amma sai kasa ganin wannan ƙwaro saboda kalar jikin nasa ta saje da kalar ganyen bishiyar iri ɗaya sak. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga ƙwaron malam buɗa mana littafi ya sauko ƙasa dab da wannan kare. Aiko sai karen ya razana ya dawo baya a guje, ya zo dab da mai gidansa wannan mafarauci ya tsaya. Ko da ƙwaron ya sauka a ƙasa sai ya rikide ya zama jarumi Shaddadu a cikin gagarumin shigar yaƙi kuma riƙe da mashin Galilul Haras. Faruwa hakan ke da wuya sai shi ma wannan mafarauci ya rikide ya zama jaruma Ziyawul Haq a cikin tata shigar yaƙin. Shi ko wannan kare sai ya girgiza ya zama aljani Maraful Dawus. Ko da waɗannan dakaru mutum 40 suka yi arba da aljani Maraful Dawus, sai suka silale ƙasa sumammu gaba ɗayansu saboda tsananin razana da firgita bisa ganin siffarsa. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin jarumi Shaddadu Da jaruma Ziya'ul Haq kowannensu jikinsa ya kama tsuma ana hararar juna. Cikin tsananin fushi Ziya'ul Haq ta yunƙura za ta afka Shaddadu, sai aljani Maraful da ya wuf ya riƙo ta kuma ya mata raɗa a kunne ce, ashe har kin manta cewa idan har Shaddadu na tare da mashinsa na Galilul Haras ba za ki taɓa samun nasara ba a kansa. Ko da jin wannan batu sai ran Ziya'ul Haq ya ɓaci, ta dubi Maraful da ta ce, to yanzu shi kenan muna ji muna gani ga abin da muka zo nema sai dai mu ƙyale shi. Maraful da ya sake mata raɗa a kunna karo na biyu ce, ki yarinya ce, kin cika gaggawa, ki tsaya mana mu jarraba dabarunmu na manya. Ai ita saniya sai da shafa ake tatsan nonanta. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji jarumi Shaddadu ya tuntsire da dariya, lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa ya dube su ya ce, tabbas yau ne da cewar idan kere na yawo zabo ma yana yi, wata rana dole a haɗu. Yau ramin ƙarya ya ƙure, babu ta inda za a ɓulle, babu zancen ɓuya ko sauya siffa. Kun sani ni ma na sani farautar juna muka fito, don haka yanzu sai a yi ta ta ƙare ko ni koko. Ko da jin wannan batu sai Ziya'ul Haq ta tare numfashin Shaddadu ta ce, kai tsohon munafiki ɗan munafuka, ƙaryarka ta sha ƙarya. A yau ɗin nan zan yanke burin mahaifiyarka wanda ta daɗe tana tanadinsa shekara da shekaru. Yau zan ƙwato mahaifina ‘'yancinsa da karagar mulkinsa a hannunku. Take a nan zan kashe ka, sannan na tafi can birnin Kufa na kashe wannan azzaluman mahaifiyar taka wacce ta yi ƙwacen karagar mulki. Kafin Ziya'ul Haq ta gama rufe bakinta, tuni jarumin Shaddadu ya tara numfashinta yana mai daka mata tsawa ce, ke saurara 'yar babbar munafiki, shugaban azzalumai na duniya, idan baki san tarihin waye ubanki ba to ki koma wajensa ki nemi sani. Ina mai sanar da ke cewa mahaifinki Lafaru a da can lokacin da ya sarauta a birnin Kufa babu wani sarki da ya fi shi zalunci a nahiyar gaba ɗaya, kuma babu wanda ya fi shi ƙarfin dantse da jarunta. Mahaifinki ne kashe min kakannina da dukkan zuri'arsu, kuma shine yawan mahaifiyata fyaɗe har aka samu ciki na. Kin ga kenan ke 'yar uwata ce, amma a yau babu wanda na tsana a doron ƙasa sama da ke. Ko da Shaddadu ya zo na zancensa sai ƙwallar takaici ta cika masa idanu, har hawa ya subuto masa bai sani ba daga cikin ƙwayar idanunsa guda. Sa'ad da Ziya'ul Haq ta ji wannan jawabi sai jikinta ya sanyi, ta fara tunanin cewa haƙiƙa mahaifinta bai kyauta ba. Ko da aljani Maraful da Wuz ya fahimci cewar wannan batu na Shaddadu na neman karya zuciyar Ziya'ul Haq, sai kira sunanta, ta waigo ta dube shi sannan ya ce, ya ke a bar ƙaunata, kada ki amfani da kalmomin abokin gabarki ya yaudare ki da su ya halaka ki a banza. Na mai tabbatar miki da cewa har abada maki maki ne, ba zai taɓa zama masoyinki ba. Maraful da ya dubi Shaddadu ya ce, kai yaro, kai sani cewa abun kunya ne ni da Ziya'ul Haq mu haɗa ƙarfi mu yaƙe ka, tunda ni ba sa'an ku bane. Ziya'ul Haq ce daidai da kai, saboda haka duk ku ajiye sihirin tsawon ku a gefe ɗaya, ku yi karan batta da tsagwaron ƙarfin dantsan ku domin ku fidda raini a samu ɗaya daga cikin ku ya kawar da kishirwar gaba da ke tsakaninku tun ta iyaye. Lokacin da jarumi Shaddadu ya ji wannan batu sai tuntsire da dariya ya ce, kuna son ku rena min hankali ne? Babu wata dabara wacce za ku zo min da ita ko yaudara ku samu nasara a kaina. Kawai kowa dabararsa ta ƙwace shi. Kafin aljani Maraful da Wuz ya ƙara faɗin wani abu, tuni Ziya'ul Haq ta zare takobinta ta falfala da gudun tsaya kuma gudun tsahi zuwa kan Shaddadu. Aiko shi ma sai ɗaga mashin Galilul Haras ya ruga zuwa kanta. Cikin ɗimoce aljani Maraful da Wuz ya sama zuwa kan Ziya'ul Haq domin ya sure ta don kada ai wannan gumurzu. A daidai wannan lokaci ne Shaddadu ya kawo Ziya'ul Haq mummunan duka a ka da mashin Galilul Haras, ita kuma ta kai masa suka gefen ƙirjinsa. Cikin bakin zafin nama Maraful da Wuz ya ɗauke Ziya'ul Haq. Mashin bai same ta ba, amma sai ya samu kafaɗar Maraful da Wuz. Nan take ƙashin kafaɗar ta sai kare, ya kwarara wani uban ihu mai tsananin firgitarwa, ya faɗi ƙasa sumamme. Shi ko wannan wawan suka da Ziya'ul Haq ta kai wa Shaddadu sai ƙoƙarin kauce sukar da cikakken zafin namansa, amma duk da haka sai da kaifin takobin ya farka rigar jikinsa, ya yanke shi a dantsan hannunsa, jini ya tsartuwa, ya ƙwala ihu, kuma takobin tata ta buge mashin nasa.
Aiko sai mashin ya tsalle sama ya faɗa can ƙasan wani rami mai tsananin zurfi da kuma faɗi wanda ƙarshensa ruwan ƙorama ne yake gudu. Cikin tsananin baƙin ciki jarumi Shaddadu ya yunƙura zai ruga ya faɗa cikin ramin don ɗauko mashinsa na Galil Haras, amma sai Ziyawul Haq ta daka tsalle ta sha gabansa, suka sake kacamewa da azababan yaƙi. A lokacin da ya wobe zare waɗansu gajerun adduna guda biyu, suka rinka kaiwa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. A daidai wannan lokaci ne waɗannan dakaru guda 40 waɗanda suka sume sakamakon ganin aljani Maraful Dawus suka farfaɗo. Ko da suka ga irin masifaffen yaƙin da ake yi tsakanin Shaddadu da Ziyawul Haq, sai suka cika da tsananin al'ajabi, domin ba su taɓa ganin jarumai masu irin wannan bajinta ba. Har zuwa wannan lokaci aljani Maraful Dawus bai farfaɗo ba. Nan fa su Shaddadu suka ci gaba da bakin artabu. Da sa'a da makamansu suka haɗu sai dai kaga tartsatsin wuta. Sai da suka shafe sa'a 3.5 suna wannan bakin gumurzu, da ƙyar da su ɗin goshi shi ma Shaddadu ya samu nasarar yankan Ziyawul Haq a cinyarta. Take wajen ya dare, jini ya tsartuwa, ta durƙusa ƙasa tana mai ƙwalla ihu ba tare da ta yunƙurin tsaye da jinin ba. Ta daka tsalle sama cikin tsananin fushi domin ta fille wa Shaddadu kai. Aiko shi ma sai daka tsallen sama, suna haɗuwa suka gwara fuskokinsu. Take kowannen su hancinsa da bakinsa ya fashe, suka rikito ƙasa cikin wani irin mugun yanayi mai kama da gushewa hankali. Ba su san sa'ad da suka saki makaman yaƙin da ke hannunsu ba. Aiko sai makaman suka gangara zuwa cikin wannan rami mai zurfin gaske wanda mashin Galil Haras ya faɗa. Lokaci guda duk su biyun suka miƙe zumbur, suka tsinci kansu dab da bakin wannan rami. Suna leƙa ƙasar ramin sai Shaddadu ya hango mashinsa akan ruwa yana tafiya. Nan take da ka tsalle zuwa ƙasar ramin ba tare da jin tsoron zurfin ramin ba da kuma duwatsun da ke cikinsa. Ita ma Ziyawul Haq sai ta daka tsallen ta bi shi zuwa ƙasar ramin domin ta hana shi samun damar ɗauko mashin, saboda ta san cewa da zarar ya ɗauko mashin take zai samu ikon halaka ta. Shi da itan sai suka kama ƙwallon ihu sakamakon razanar da suka yi bisa jin tsananin zurfin wannan rami da suka yi kundin bala faɗawa. Tun kafin zai sa ƙasar ramin cikin ruwan, ƙaramin jiri ya fara ɗiba su. Aiko suna isuwa cikin ƙoramar da ƙarfi ji kake panjam, sai suka nutse ƙasar ruwan. Take da su biyun kawunansu ya bugu da duwatsu, kowannensu ya sume. Kasancewar jikinsu ya sandare sakamakon sun nutse zuwa ƙarƙashin ruwan, sai suka taso zuwa saman ruwan. Nan ko igiyar ruwa ta raba su. Shaddadi ya yamma, ita kuma Ziyawul Haq ta gabas. Ruwa ya ta tafiya da su. A daidai wannan lokaci na aljani Maraful da ya farfado daga dogon suman da yi. Ko da ya yunkura domin ya miƙe zaune, sai ya ji ya kasa sakamakon ƙashin kafaɗar tasa da ya kare. Cikin tsananin juriya ya kama ƙashin da ya kare, wanda lankwashewa ya ƙasa ya ɗago shi sama, yana mai tsandara uban ihu saboda tsananin zafi da zogin da ya ji. Wannan uban ihu da ya ne ya sa waɗannan dakaru suka sake zube a ƙasa sumammu a karo na biyu saboda tsananin ɗimocewa. Aljani Maraful da ya miƙe tsaya ɗimoce, ya kama duba-duba da waige-waige a wannan waje, amma bai ga gawar Ziyawul Haq ba ko ta Shaddadu. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan, kuma zuciyarsa ta kama ta farfasa saboda fushi. Nan take cika da mamakin yadda aka yi su mai nan take saboda an doke shi da mashin Galil Haras. Haka kuma ya tuna alƙawarin da ya ɗauka wa iyayen Ziyawul Haq cewar zai kare lafiyarta, amma kuma gashi ya kasa. Maraful da ya tuno da irin tsananin jarumtakarsa da tsananin ƙarfin dantsansa, amma yau da sun zama na banza tun da gashi yaro ƙarami ya masa kwaf ɗaya. Takaici ya rufe shi har ƙwallon baƙin ciki ta zubo masa. Cikin matuƙar ƙarfin hali Maraful da ya miƙe tsaye, buɗe fuka-fukansa ya sama yana leƙen ƙasa. Ako sai ya hango hular ƙarfen da Ziyawul Haq ta sa a kan saman ruwa, wannan ƙorama na tafiya da ita. Cikin gaggawa sauko ƙasa-ƙasa dab da ruwan ƙoramar, ya fara shawagi yana neman Ziyawul Haq, kuma yana ƙwalla mata kira, amma bai ganta ba kuma bai ji ɗuriyarta ba. Al'amarin da ya ƙara tashin hankalinsa kenan, har ya daɗa ɗimocewa. Sai ya sauka ya faɗa cikin ruwan, ya yi nutso zuwa ƙarƙashin ruwan, yana duba-duba ko zai ganta. Su kuwa dakarun sarauniya Zubaina lokacin da suka sake firgicewa karo na biyu, suka dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ba su ga aljani Maraful da Wuz ba.
Sai suka miƙe tsaye suka cika wandunansu da iska suka dirfafi fada domin su kai labarin abin da ya faru. Lokacin da jarumi Shaddadi ya suma a cikin wannan ruwan ƙorama sakamakon buguwar kansa a dutse, har ya taso sama igiyar ruwa ta tafi da shi. Sai da ruwan ya tafi kimanin sa'a 1.5 da shi, sannan ya kashi dab da bakin gaɓar wani kogi ya tunkuɗo shi waje. Ashe tun lokacin da aka fito farautarsa daga fada tare da saurayin mafarauci mai kare, labari ya riski Karo Yaldisa. Ko da jin wannan labari sai hankalin Yaldisa ya dugunzuma, domin tun bayan rabuwarta da Shaddadu ta kasa samun sukuni sakamakon kamuwa da tsananin sansa da begensa cikin zuciyarta. Aiko tana jin wannan labari ta fito da gudu daga cikin gidanta ta zo ƙofar fada ta laɓe. A gaban idanunta mafarauci mai kare tare da dakaru 40 suka fito daga cikin gidan sarauta a guje suka nausa cikin gari. Aiko sai ta bi su da sauri tana ɓuya ba tare da sun sani ba har suka iso wajen bishiyar nan inda jarumi Shaddadi ya bayyana aka kama fafatawa. Duk wannan gumurzu a kan idanunta aka yi shi. Tana laɓa a bayan wata bishiya tana kallo. Ko da ta ga jarumi Shaddadu da jaruma Ziyawul Haq sun fada cikin wannan rami mai zurfin gaske, sai hankalinta ya tashi ta fara kuka, domin a tunaninta Shaddadu ya mutu. Dama wannan lokaci dakarun sarauniya Zubaina da aljani Marafil da Wus duk suna kwance a sume. Abinka da ɗan gari, ko da Yaldisa ta hango Shaddadu ya faɗa wannan rami, sai ita ma ta juya da baya ta bi wata hanya daban da gudu. Tana gudun tana kuka har ta iso cikin wata gangara mai kwazazzabai da ruwa. Ta cikin ruwan ta bi da gudu. Aiko sai gashi ta bullo ƙarshen wannan rami mai zurfi wanda su Shaddadu suka faɗo. Idanunta a rufe kuma ba tare da shakka komai ba ta daka tsalle ta faɗa cikin ƙoramar, ta kama iyo a cikinta tana neman Shaddadu. Sai da ta shafe kusan rabin sa'a a cikin ƙoramar har ta je bakin gaba ba ta ga Shaddadu ba. Gashi a wannan lokaci ta gaji ainin, tana haki da numfarfashi sama-sama kamar ranta zai fita. Tana durƙushe a gaban ƙoramar, ruwa ya kaɗo gangar jikin Shaddadu daidai inda take. Ko da ta yi arba da shi sai ta kara kunnenta kan ƙirjinsa. Take ta ji alamar numfashi ɗan kaɗan. Cikin tsananin murna ta yankura ta miƙe tsaye kuma ta sunkuce shi ta ɗora kafaɗarta ta rintuma da gudu zuwa cikin daji. Lokacin da aljani Radian ya zo daidai na a labarinsa, sai ya shiru gabarin zance mai daɗi saboda gajiyar surutu. Cikin tsananin damuwa Gimbiya Hursiya ta dube shi ta ce, "Haba a kai Radian, saboda me za ka katse min wannan labarin mai daɗin sauraro mai ɗauke da ɗimbin abubuwan al'ajabi da ban tsoro, kuma a daidai lokacin da daɗinsa ya yawa, kuma aka zo daidai inda za a raba gardamar gaba ta shekara da shekaru? Wai shin maya aka yi kasancewa ɗan uwana Sarki Dijalo ya zo mu bani labarin mazan jiya, kuma har ka san daidai inda ya tsaya a labarin nasa ka ɗora?" Lokacin da aljani Radian ya ji waɗannan tambayoyi guda biyu sai bushe da dariya sannan ya ce, "Tsananin bincike ne a hallarar tsawi na ya sa na ga duk abin da ya faru tsakaninki da ɗan uwanki Sarki Dijalo. Sannan kuma ni yanzu na gaji da surutu, shi yasa na yanke miki wannan labari." Ko da jin haka sai Hursiya ta sake duban aljani Radian cikin alamun tsananin damuwa, kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina mai roƙonka ka yi min alƙawarin cewa za ka ƙara samun wannan labari har zuwa ƙarshensa. In ya so idan muka isa sansanin yaƙi na iske ɗan uwana Sarki Dijala a raye, shi kuma zai bani labarin Sadauki Hulkas na birnin Romania bayan an kammala yaƙin." Ko da jin wannan batu sai aljani Radian ya ajiye zuciya ce, "Tabɗi jam, lalle ɗan adam da buri yake. Yanzu ki har kina sa ran cewa ɗan uwanki zai rayu a wannan masifaffen yaƙi da ake yi? To tsaya ki ji, ni kaina yanzu ba ƙaramin ganganci ne ba da na karɓi kwangilar kawo ki wannan tsibiri na bakin kogin Bahar Sufiya, domin abu ne mawuyaci duk wanda ya raɓi bakin wannan tekun a yanzu ya tsira da rayuwarsa." Hursiya ta guntun murmushi sannan ta ce, "Ina farin ciki da zan mutu a kusa da ɗan uwana Sarki Dijalo maimakon na mutu a hannun maƙiyansa, wato fadawansa waɗanda a halin yanzu ƙoƙari suke su yi masa juyin mulki." Cikin mamaki aljani Radian ya dubi Hursiya ya ce, "Ya aka yi kika san wannan al'amari?" Hursiya ta yi murmushi a karo na biyu ta ce, "Ai ka san an ce ba ido ne kaɗai ke gani ba, hankali shi ke masa jagora wajen ganin. Tunda aka dawo da ni gida daga sansanin yaƙi, na zuba ido akan fadan sarki, duk motsinsu ina lura da su, ban sani ba Ko da ta zo na zancenta sai ta ajiye zuciya, sannan ta sake cewa, ya kai wannan boka, ka sani cewa ni a yanzu na gaji da zama a cikin wannan wawa keken kunna aljanin. Ina buƙatar na wasa ƙafafuna a filin daji mai ɗauke da iska da korayen ganyayyaki. Kafin Hursiya ta gama rufe bakin ta kuwa, sai suka ji aljani Raugatul Agwano ya saki fuka-fukansa ya sako ƙasa luhu daga can ƙololuwar sama. Kafin cikar daƙiƙa 120 ya jira akan turba. Nan take boka Sadusa, Halyal da Sharbirat suka sako da kansa, suka tsinci kansa a cikin wani kyakkyawan daji mai yawan ni'ima, domin ga bishiyoyi nan iri-iri kuma ga duwatsu da ƙoramai. Dabbobin daji ma ga su nan kala-kala, manya da ƙanana. Da dai mugayen dabbobin suka ga su boka Sadusa, sai suka tarwatse suka bar wajen gaba ɗaya. Hatta tsuntsayen da ke kan bishiyoyi ma sai suka kama tashi suna gudu, kai ka ce wata annoba ce ta farko cikin dajin. Nan take aljini Raugatul Agwanu ya samu wuri mai taushin ciyawa ya kwanta ya baje domin ya ɗan huta. Cikin mamaki boka Sadusa ya dube shi ce, kai dai ka cika lalaci. Yanzu yar wannan tafiyar da muka yi shine sai ka kwanta ka huta. To wai shin ma wannan wani daji ne haka ka zo ka aje ma cikin sa? Ko da jin haka sai aljini Raugatul Agwanu ya dubi boka Sadusa cikin takaici da mamaki ya ce, hakika ni dai a rayuwata ban taɓa ganin mahaluki mai renin wayo ba kamar bil'adama. Yanzu wannan tafiyar da muka yi ta kwana 93 a cikin abin da bai wuce sa'a 7 ba, shine ka kira ta da yar tafiya. Kai wa yanzu ko yanka ka za a yi ba za ka iya kawo mu nan ba cikin shekara guda, ko da ku da ƙarfin tsafin ka ne. To ka sani cewa rabona da na doguwar tafiya ta rabin sa'a ma yau shekara 19 kenan. Tun daga ranar da na sato kyakkyawa Shalbira tun na kawo ta daji na Darul Hushushul Maut. Game da tambayar ka akan wannan daji kuwa, ni ma ban san kowane daji ba ne, tunda ban taɓa ji an kira shi da wani laƙani ba. Amma dai abin da na sani shine daga nan zuwa kogin Bahar Sufiya ba zai wuce tafiyar sa'a 1.5 ba jal. Ina mai daɗe muku tuni da cewa ni ba zan kai ku har bakin gaɓar tekun ba, sai dai na ajiye ku tazarar zira'i 100 da tekun. Sadusa ya dariya ya ce, ai mun san da haka, amma dai kada ka manta cewar mun taho ne da kai domin kawai kai mana leƙen asiri, ka gano mana matsayin da yaƙin ke ciki. Rogatul Agwana ya ce, na san da haka, amma dai ni ba zan yadda na je inda za a iya hango ni ba daga sansanin yaƙin. Yanzu zan yi bacci na tsawon sa'a 7, kada ka tashe ni sai wannan lokaci ya cika, sannan sai na ɗebe ku na tafi can ɗin. Lalle za mu isa can a lokacin da dare ya soma. Kun ga kenan za mu je a lokacin da ya fi dacewa, sa'ad da duhun dare ba zai bari a hango mu ba. Ko daga faɗin hakan sai aljani Rawatul Agwan yake shingida, kwanciyarsa ke da wuya sai bacci ya kama shi, ya kama sharara uban munshari tamkar ya kwana 40 yana barcin. A sannan ne boka Sadusa, Halil da Sharbilat suka shiga ƙoƙarin kafa tanti. Bayan sun gama kafa tantin sun yi shimfiɗa cikinsa, sai suka fito da abincin guzurinsu suka ci, sannan su ma suka kwanta. Abinka da gajiyayu nan da nan su ma bacci ya sace su. Ma sauraron mu anan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na 4, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. A nan ne Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ko ta lafiya.